الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a wannan unguwa ta Sharaɗin Malam a Begin Sunusi, inda muke gabatar da tarjamar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Taisirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun fara bayani dangane da suratul Juma'a, mun kuma dubi ayoyi guda hudun farko na wannan sura, inda muka tsaya faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu dhul fadlil azim. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 5. Mai Allah ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala bayan ya yi mana bayani dangane da baiwar da ya yi wannan al'umma ta turo farin jakada biyayyen halitta manzon tsira annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya fitar da wannan al'umma daga cikin duhun jahilci zuwa hasken imani da takawa da ilimi da wayewa da sanin ya kamata. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da akalan magana zuwa ga waɗanda a wancan zamanin ake ganin su ne suke da wayewa, su ne suke da ci gaba, su ne suke da abubuwa na ilimi da abin da ya kama da wannan, su suke da littattafai da shari'a a hannunsu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da akalan magana zuwa kansu. Sai ya ce matsalul ladina humilu tawrata, misalin waɗanda suka ɗauki littafin attaura, mutanen Annabi Musa kenan, wato Yahudawa, thumma lam yahmiluha, sun karanta bakin littafin, thumma lam yahmiluha, sannan ba su ɗauki littafin ba ta hanyar yin aiki da shi bisa ga abin da ya kunsa, musamman ma abin da ya danganci bishara ta siffofin ma'aiki alaihi salatu wassalam da yake cikin littattafan nasu. Suka ɓoye, suka ƙi yin aiki da shi, suka ƙi bayyana wa mutane, suka dinga rufa-rufa. Allah ta'ala ya ce to irin waɗannan waɗanda suka karanta ilimin amma suka ƙi yin aiki da ilimin yadda ya kamata, kamar zalil himari, kamar misalin jaki ne ya hamilu asfara, da yake ɗauke da dakon littattafai. Yanzu idan ka dora mangala a kan jaki, ka ɗebo littattafai ka jibga a cikin mangala a gadon bayan wannan jakin, menene abin da zai amfani jakin da ilimin da suke cikin waɗannan littattafai? Babu. To kamar yadda ka san jakin nan ya lodi dakon kayan littattafai ba tare da ya amfana da ilimin da ke cikin littattafan ba, to haka su ma waɗannan Yahudawa da suka yi dakon littafin attaura amma suka ƙi yin aiki da ilimin da ke cikin littafin attaurar, to haka suka zama. Yadda bai amfana ba, haka ba su amfana ba. Haka duk wani wanda zai ɗauki ilimi ya ƙi yin aiki da ilimin abin da ya koya, to shi ma haka misali su yake. Saboda aikin ne ya sa aka aibata su, ba wai siffar dirin halittarsu ba. Saboda haka duk wanda ya aiki irin nasu, shi ma zai zama irinsu. Allah ya kare mu. Allah ya ce bi isa turda matsalul qaumin ladina kazzabu bi ayatillah, misalin mutanen da suka karyata dangane da ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai, ya ganar da su su aikata abin da yake daidai. Kul, gaya musu ka ce ya kai wannan manzo ya annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, ka ce da su ya ayyuhal ladina hadu, ya ku waɗanda kuka zama Yahudawa, ya ku taron Yahudawa mutanen Annabi Musa alayhi salam, in za'amtum, in kun riya cewar kuna faɗa, kuna alfahari, kuna kafafa, kuna gaya wa mutane, kuna cewa annakum awliya'u lillahi min dunin nas, tabbas haƙiƙa ku ne masoyan Allah ba sauran mutane ba, ku kadai Allah yake so, ku ne waliyan Allah, sauran mutane taɓaɓɓu ne, ku ne shiryayyu, sauran mutane ɓatattu ne, ku ne nagartattu, sauran mutane lalatattu ne. In dai kuna faɗar haka, wannan magana da kuke faɗa, in dai da gaske kuke faɗar ta har zuci take, kun tabbatar akan daidai kuke, Ba ku ɓoye wani abu na munafunci da ƙarairayi kun binne a ƙarƙashin ƙasa ba. To ga tahaddin da aka yi muku, fatamanna wal maut. Ku yi burin mutuwa, ku ce Allah ya ɗaura ku, ku ce Allah ya kashe ku. In kuntum sadiqina, in dai gaskiya kuke faɗa abin da kuke cewa na hana abna'ullahi wa ahibba'u. Ko haka Allah ya ce wakalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa da nasara suka ce mu ƴaƴan Allah kuma mu ne ma ƴan lelan Allah, mu Allah ya fi so sama da kowa a duk duniya. Ya Allah ya ce kul ga ya musu ka ce falima yu'adhibukum bil dhunubi. Don dai ku ƴaƴan Allah ne kuma Allah yana son ku, kuna son Allah, to me yasa kun yi zunubi Allah yake muku azaba? Me yasa Allah ya dinga turo muku da bala'ai iri saboda kun saba masa. To ai masoyi baya saba wa masoyinsa, ballantana ma har ya ɗau mataki a kansa, ya ja kunnensa ya ƙiji har ta kai ga gabar da sai ya masa azaba. Ba a haka tsakanin masoyi da masoyi. To nan ma sai Allah ya ce ka gaya musu ka ce in dai magana da kuke faɗa gaskiya ce, to ku ce Allah ya kashe ku. Fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, in dai gaskiya kuke faɗa akan cewar ku ne na gari, sauran mutane mutanen banza ne. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, ai kuwa ba za su taɓa yin burin mutuwa har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. A can bakara ne Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Allah yana sanar da zalimai sai ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Zaka same su ma sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Su Yahudawa sun fi kowa son su rayu, ba sa son mutuwa. Wa min alladhina ashraku, da su da mushrikai maguzawa sun fi kowa son rayuwa, sun fi kowa tsoron mutuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana burin law yu'ammaru alfa sana, da ma a bashi ya rayu na tsawon shekara 1000 a duniya. Da za a bashi zaɓi ya ce ka mutu ko ka rayu shekara 1000, da zai zaɓi ya rayuwa shekara 1000. Allah ya ce amma wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. In ma an bashi ya rayu, hakan ba zai sa ya yi tsira ko ya nesa ko ya kuɓuta daga azabar Allah. To a nan ma sai ya ce, kul, gaya musu ka ce, innal mautal ladhi tafiruna minhu, tunda an ce su yi burin mutuwa kuma shiru kowa ya ki, duk sun ki su ce Allah ya kashe su. To sai Allah ya ce to shikenan, tunda ba kwa son mutuwa, wannan mutuwar da kuke gudu, kuke ki, kuke kyamata, kuke kafa kafa da ita, ba kwa so a yi muku labarin ta, fa innahu mulaqikum, to wallahi sai ta haɗu da ku. Tana nan tafe, tana hanya. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan sai a mayar da ku zuwa ga Allah wanda ya san abin da ke koye da abin da yake a fili. Fayunabbi'ukum, shi kuma kun je sai ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, dangane da abin da kuka kasance kuna aikata. Mala ya ce lamma zakara ta'ala minnatahu ala hadhihi al-umma, yayin da Allah ya faɗi baiwarsa dangane da wannan al'umma, alladhina ba'atha fihim an-nabiyyal ummi, waɗanda ya aiko mu a cikin su, ya aiko annabi wanda baya karatu baya rubutu. Duk wani mutum wanda aka ce baya karatu baya rubutu, aka gaya masa haka, to an ci mutuncinsa, an ci masa fuska, tubukan jahili kenan in a wani ne daban. An gane ko? Duk wanda aka ce bai iya karatu ba in an rubuta, bai iya rubutu ba in yana so ya yi bayani, A kowane yare ne baka iya karatunsu ba, baka iya rubutunsu ba, to kai jahilin wannan yaren. Duk yaren kuma da ka iya karanta shi, ka iya rubuta shi, to kai ba jahili ba ne a wannan yaren. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin kususiyarsa, shi falala ce ma a ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu. Ka san me ake ce masa? Mai takama da wahayi. Mai takama da wahayi. Shi ba abin da aka gaya masa ma, abin da aka zo aka karantar da shi ma, da yake ta ƙoƙarin ya nanata don ya riƙe, sai aka ce kaga kai ba sauran mutane ba ne. La tuharriki bihi lisanaka lita'jala. Kan ma ka dinga wani wahalar motsa harshenka wajen kai gaggawar riƙe abin da mala'ika yake zuwa yana gaya ma. Inna alaina jam'ahu, mu za mu tattara maka shi a kirjinka, ko mu za mu karanta maka inji Allah. Wai za ka rana hu fata bi Qur'ani. Don kana tunanin bayan an gama karanta masa zai iya mantawa, sai Allah ya ce sanu kulluka falatansa. Za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah. Sai abin da Allah ya so ya ɗauke ya sa abin da ya fi shi. Ma'anar sak min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Gawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka shi da aka ce masa al'ummi, to a wajensa falala ne, a wajensa daraja ne, a wajensa kima ne, a wajensa karama ne. Saboda haka duk sanda yake buƙatar ayar za ta yi, wata ba a saukar ba ma, in wata waƙi'a ta faru ya shiru, kawai sai a taso mala'ika ce je ka ce masa ya ce musu kaza. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, an zo an tambaya annabi dangane da batun giya da caca, sai Allah ya turo mala'ika zai biya masa. Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, qul al-'afw. Ka gaya musu ka ce rana. Yas'alunaka 'anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suka zo ka ce sifla na rabbak, ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Dan shi ba da abin da aka zaka tambaye shi sai a turo malaka ya ce ba sa amsa, ka ce musu kaza kaza. To kaga shi nasa ilimin gangariya ne, sabo ne fil ake bare masa shi a tura masa. Saboda haka ba ruwansa da sai ya karanta ko sai ya rubuta. Shine ma'ana ummi, wanda baya karatu baya rubutu, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya tsaya bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, in dai ba annabi ba ne ba, to shi an sha shi bisilla. Saboda haka ya tafka, ya yi tafka tafka, wannan sunansa jahili batar. Saboda haka ba wani abu da ya rage masa illa mafarki shi. Amma ka yi karatu, ka iya karatu, ka iya rubutu, wannan shine wayewa, wannan shine ɗan adam, wannan shine cikar daraja. Allah ka samu dace. Saboda haka a malam a nan yake cewa bayan Allah ya faɗi baiwar da ya wannan al'umma ta yadda ya turo musu da annabiyul ummi da abin da yake bance su da shi minal mazaya na daga bunƙaye wal manaqib da matsayi da daraja, allati la yalhaqum fiha ahad, wanda wani bai taɓa riskar su a ciki ba. Wahum su din ada al'ummatal ummiya, su ne jahilar al'umma, haka aka fasara jahilar al'umma wacce bata iya karatu bata iya rubutu ba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina faqul awwalina wal akhirin, sai ga sun zama a yanzu kuma sun fi na da, sun fi kuma na nan gaba. Eh, ya kaga dan dagawa daraja a da an fi su, su ake gani a matsayin gidadawa, su ake gani a matsayin koma baya, amma a sanadiyar zuwan wannan annabi alaihi salatu wassalam sai gashi sun zama sun fi waɗanda suka gabace su.
Kuma sun fi waɗanda za su zo a nan gaba. Allahu akbar. Allah kenan mai baiwa da ƙari. Shine ma da ya ce allazina faqul awwalina wal akhirina hatta ahlul kitab, har mazuwa littafin ma wanda a wancan lokacin su ne wayayyun, to yanzu kuma Larabawan Maka sun zo sun bi su saboda sun karɓi shiryar da annabin rahama ya zo da ita. Yes. Allazina yaz'amuna, su waɗannan Ahlul kitabi din a da su suke riya cewa annahum ulama arabbaniyun, su ne malamai ba, su ne na Allah, su suka fi kusa da Allah, wal ahbarul mutaqaddimun, su ne masu bautar Allah waɗanda suke kan gaba. Sai Allah ya ambata a nan zakara annal ladina hamalahumullahu at-taurata min al-yahudi wan nasara, waɗanda Allah ya ba su ma littafin at-taura din na Yahudawa da Kiristoci, wa amarahum an yata'allamuha, ya umarce su da su koye ta, wa ya'malu biha, su yi aiki da ita, falam ya'maluha, ba su ɗauke ta yadda ya dace ba, walam yaqumu bima umiru bihi annahum la fadilata lahum, ba su tsaya da abin da aka dora musu ba. Sai Allah ya ba da labari annahum, su din la fadilata lahum, yanzu ba su da wata falala, ba su da wata daraja. Wa anna masalahum, kuma kwatancansu kamathalil himari, kamar misalin jaki ne, allazi ya hamilu fawqa zahrihi asfara, wanda yake ɗaukar manya-manyan littattafai a gadon bayansa, ga nauyi iya nauyi, ga rubutu tunjim a cikin littattafan, amma shi ko wannan jakin bai san komai ba, ba da bambanci tsakanin dutse da bola da ƙasa da ake loda masa. Shi duk ɗaya ne, kawai nauyin shi ne ma'auninsa, ba ruwansa da me aka rubuta a ciki. Min kutubin ilimi, gashi kuma littattafai ne na ilimi aka loda masa. Hal yastafidu al-imaru min tilka al-kutub, yanzu jaki yana cin ribar waɗannan littattafai allati fawqa zari, waɗanda suke a bayansa. Wa hal talhaqu fadilatun bi sababi zalika, yana samun wata falala ne a dalilin ya ɗauki waɗannan littattafai? Am hazuhu min hamluha fakat, ko kuma rabansa kawai shine ya ɗauka ya sha nauyi. Fa hadha mislu ulama ahli kitab, wannan fa shine kwatancan malaman Yahudawa, malaman Kiristoci, waɗanda suke ƙin yin aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na gaskiyar da take cikin littattafan da suke hannunsu. Allazi min ajli min ajallihi wa azami, wanda abin da yake mafi kololuwa, abin da yake mafi girma a cikin littattafan nasu ma shine gashi menene? Al'amru bittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A cikin littattafan nasu akwai umarni da a yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal bisharata bi, a cikin littattafan nasu akwai albishir na cewar Annabi Muhammad yana nan tafa zai zo, in ya zo ku yi imani. Wal imanu bima jaa bihi min alquran, a cikin littattafan nasu akwai bayani na cewar su yi imani da abin da Muhammad ya zo da shi na alqur'ani. Hal istafada man hada wasu, yanzu wanda wannan shine siffarsa ya ci riba? Bai ci riba ba. Min at-taura, daga littafin at-taura, illa al-khayba wal kusra, ba abin da suka ribata sai me? Sai tabewa da asara. Sun tabe, sun yi asara. Wa iqamatul hujjata alai, kuma an tsaye musu da hujja. Fa hadal mithl, wannan misalin da Allah ya buga yayi kwatance, ga mushabbahun, ga mushabbahun bi, ga adatu tashbihi ko ga wajhu shabahi. Kaga magana ta kare kenan. A balaga za a buga misali, Aka ce a ilmul badi ko sai a ce ga mushabbahu wanda za a kwatanta. Waye wanda za a kwatanta? Yahudawa. Ga mushabbahun bihi, waɗanda za a kwatanta su da shi shine wa? Jaki. Ga adatun tashbihi, me adatun tashbihi? Kafin ɗin nan da ya ce kama sani, kamar misali. Ina wajhu shabai kuma? Yadda jakin nan bai amfana da wannan littattafan da aka jibga masa ba, haka su ma waɗannan Yahudawan ba su amfana da bayanin gaskiyar da aka yi musu ba ta cikin littafinsu na Attaura da Injila da suka samu na siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin saƙon da zai zo da shi. Suka ƙi su karɓa, suka ƙi su yi imani, saboda haka suka tashi kai ɗaya da sauran kafirai, suka tashi iri ɗaya da sauran waɗanda ma ba su san cewar akwai wani manzo ba, ba su san cewar akwai wani littafi ba. Sai suka zama da su da waɗanda ma ba a turowa da manzannin da littattafan ba duk ɗaya. Saboda me? Saboda sun take gaskiyar, sun ƙi yin aiki da ita. Haka duk wani wanda ya biyo baya ya san ilimi kuma ya ƙi yin aiki da ilimin, to shi ma zai zama daidai da waɗannan waɗanda su ma Yahudawan da suka take gaskiya. Zai zama daidai da su, zai zama almagadubi alaihi. Sun yi ilimi amma sun ƙi yin aiki da ilimin nasu. Saboda haka yadda kake ganin jaki baya bambance me aka loda masa, kaya ne masu tsada, kaya ne masu arha, kayan najasa ne, kayan alheri ne, kayan kwalliya ne, me aka loda masa a mangala ba ruwansa. To ba yi da bambanci da wannan wanda ya yi ilimi ya yin aiki da shi, da shi da mara ilimin duk ɗaya. Allah ka sa mu zama masu aiki da abin. Allah ya ce bi'isa masalul qaumin ladina kazzabu bi ayatina. Tir shine ma'ana bi'isa, tir da misalin irin mutanen da suka ƙaryata da ayoyin Allah. Ba wani mafi zalunci a duniya sama da wanda ayar Allah za ta zo masa ya ƙaryata ta hanyar ƙin yin aiki da ita. Allah ya ce a ayoyin nan, Malam ya ce adalati ala sidiki rasulina, wanda suke yin nuni a bisa gaskiyar manzanmu, wasu hati ma ja a bihi, da gaskiyar abin da ya zo da shi. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Ai abin nufi la yurshiduhum ila masalih, baya shiryar da su zuwa masalahansu. Saboda duk wanda ya manta da Allah, sai Allah ya mantar da shi waye shi kansa ma, sai ya manta da kansa. Eh, nasullah ba an samu anfusa. Duk wanda ga yana shirkutu, yana magagi, yana shirme, yana hauka a rayuwarsa, bai san ma daga ina yake ba, bai san a ina yake ba, bai kuma san ina za shi ba, to wallahi Allah ya bari. Da mutum ya bar Allah, sai Allah ya bar shi wa yazaru fi tughyanihim ya amahu. Sai ya ta buge-buge, ya rasa ina ne gabas, ina ne kudu, ina ne arewa. Ya ta shirme, ya ta fasa. Sai ga wani in kana kallon rayuwarsa sai ka ce anya ko wannan ɗan adam ne, anya wannan ba a dabbobi da al'umma kawai dai aka da yaushe a cikin mutane. Saboda za a ga gashi mutum iya mutum, amma gaba ɗaya kwakwalwar ta zama ta dabbobi. Yadda kake ganin dabba ba ta san me zai amfana da ita ba, kai gwara ma dabba wata kaɗan biyo ya ga ta fita da gudu, ta ga abin da zai cuce ta. Amma shi zai ka rasa ma ina ya dosa. A to yanzu mutumin da zai fitar da kuɗin aljihunsa ya je ya siyo abin da zai cutar da shi, ya kashe shi, ya illata rayuwarsa, anya yanzu wannan hankalinsa daidai yake? Kai ka sa hankalinsa ba daidai yake ba. To duk mutumin da ya ba Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya toshe kwakwalwarsa, sai ya kasa sanin ma meye abin da zai amfani shi, sai ya kasa sanin meye abin da zai cutar da shi. Shine wannan shirya irin wannan ake nufi a nan.
Wallahu la yahdi al-qawma zalimina. Duk mutanen da suke azzalimai suka zalunci kansu, sai Allah ya ki shiryar da su, sai su kasa gane ma meye daidai. Shine malam ya ce ai la yurshiduhum ila masalihihim, ba ma zai nuna musu maslaha su me ya dace su yi su rayu a daidai ma ba za su gane. Ma dama zulmu lahum wasu matuƙar zalunci shine sifarsu, wal inadi lahum na'at, kuma taurin kai ya zama shine siffarsu, to shikenan sai ga suna ta shirye. To ga oganninsu, wa min zulmil Yahudi wa inadihim, mala ya ce yana daga zaluncin Yahudawa da taurin kansu, annahum ya'lamuna, su sun sani, annahum ala batilin, cewar akan ƙarya suke, akan bata suke, wa yazumuna annahum ala haqqi, amma suke cewa su akan fa gaskiya suke, wa annahum awliya'ullah, kuma suke cewa su ne masoya Allah, min dunin nas, ba koma bayan mutane. A haka ne, haka abubuwan suke. Duk mutumin da ya kauce hanya sai ya jefe ka da cutarsa, sai ya ce wai taka ce. Ba haka ba ne ba? Yanzu duk wanda ya suke bin wasu hanyoyi na ɓata, me ya jawo suke bin hanyoyin ɓata? Saboda ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce da mutum ta'alau, ku taho zuwa ga abin da Allah ya ce, annabi ya ce, eh, wai sai ya kauce, sai ya dinga cewa da mutane ku taho zuwa labaran shehuna, ku taho zuwa mafarke-mafarken shehuna, kuma waya ƙarshe waya zo ya ce ba kai ne maƙiyin annabi, shi ne masoyin annabi. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Kai ka ce ka taho, addini ba za a yi shi ba sai abin da Allah ya ce, sai abin da annabi ya ce. Duk abin da annabi ya faɗa shi za a shi ne addini. Duk abin da annabi bai san da shi ba, bai yarda da shi ba, ba addini ba ne. Shi kuma ya ce zo mu je mu ji maganganun malamina da iyayena da kakannuna, su za a girmama, su za a yabo hotunansu a mammanne, su za a yi kaza, su za a yi kaza. Kuma a gefe ɗaya kuma ya dawo yana cewa wai kai ne manyan annabi, shi ne masoyin annabi. Dan Allah, da wanda yawa annabi kishiya, da wanda ya ce annabin kaɗai za a riƙe, waye cikakken masoyi, waye bai? To haka irin ɗabi'a ce ya ga Yahudawa ma, ga su su suke ƙin Allah ƙarara, sun ƙi yarda da Alƙur'ani, sun ƙi yarda da abin da Allah ya aiko annabi da shi. Kuma ya suka ce wai su ne masoya Allah. Su ne ‘ya'ya na hannu abu na layi wa hibbo. Mu ‘ya'yan Allah ne ji su. Mu ne ‘yan lelan Allah, mu muke son Allah. Ka duba ga tuka da wakala. Kuma ga annabin Allah ya aiko, kun ce ba ku yarda da shi ba. Wasu annabawa ma aka turo musu fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Wasu annabawan ku ce ƙarya suke, wasu annabawan ku kakkashe su, wasu annabawan ma yankan rago suka dinga yi musu wallahi. Amma waya haka kuma suka ce wasu ne masoya Allah. Tuka da warwara. Tuka da warwara. To haka iya gwargwadon batan mutum, iya yadda zai dinga kwatanta wannan sunna. Kai da kake kan gaskiya sai ya ce ma kai ne batacci. Yanzu da za ka zo ko anguwa kake ganin ana wata barna kake so a kawo gyara, ka san waye sunanka? Munafiki. Ka ji ba, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Can ƙarshen ƙasan ƙasan mutane za a sa munafikai ko? To insha Allah duk da ka tashi kana wa'azi kana nuna mutane nan daidai ne, nan ba daidai ba ne, nan ba daidai ba ne. Wai su sai su nemo kalmar da za su yi amfani da ita ta kololuwar ƙarshe wanda ma a musulunci ma ya bayyana a fili ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. To shi kai ne. Da wannan za su dinga jifa. Su kuma su suwaye a su mutane kirki. Sai ka ji suna cewa wanda munafiki gwara ɓarawo. Ka san waye munafikin?
Mai cewa a daina sata, mai cewa a ji tsoron Allah, a daina ɓarna, a daina ba daidai ba. Shi ta da maganganu iri iri. To duk wani mutum da ka sani wanda yake ɓarna, idan ya tashi, kai da kake ce mai ya daina ɓarna, to laifin nasa shi zai kinkimo ya lafta mu. To kaka da wannan ba komai ba ne, ba kanka faruwa. Kawai ka wuce, wai za mu rubin lagwi maru kirama, kawai ka zo ta wannan, kawai ka toshe kunnen ka, kawai kai gaba. Kawai ka sa harkar, kawai kai gaba, ka rabu da su, su karata. Ba za su taɓa iya cutar da kai da komai ba, sai da abin da Allah ya so. Saboda haka su waɗannan Yahudawa, don taurin kai da rashin kirki, duk da irin wannan ɓarnar tasu, amma wai suka ce wai su ne masoya Allah. Kai ka ji dan Allah. Shi yasa Allah ya ce anil yamini wa anil shimali izin ayatmu kullu imrin minhum an yudkhala jannata na'im. Wani ya aikata aikin yan dama, wani ya aikata aikin yan hagu, amma kowanne so yake a sashi aljannan ni'ima. Kowanne gani yake shi ne zai samu aljanna. Sai Allah ya ce kalla inna hala wa'ancan masu taurin kai aiki da za su take jiran su. Allah ka tsare mu daga Allah. To suka dinga cewa ai su ne waliyan Allah. To sai Allah ya musu tahaddi. Ya ce to mun ji inda ku ne waliyan Allah ko ku Allah yake so ko, to fatamannawul maut. Ku ce Allah ya kawo mutuwa. Ku yi burin mutuwa. Ku ce Allah ya kashe ku. Kaga ai umarni ne. Mala ya ce wa hadha amrun kabir. Wannan umarni ne mai sauƙi. Fa innahum law alimu annahum ala haqqin. Da a ce sun sani sun tabbatar su akan gaskiya suke, lama tawaqqafu ala hadha tahaddi. Da ba su tsaya ba sun ja da baya sun noke akan wannan kuran da aka yi musu, da ya su fito su ce eh din eh din su yi mu gani. Ai a lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya taɓa yin tahaddi da su, ya ce ku zo mu yi mubahala. Wallahi ki su kai. Ya kirawo iyalan gidansa da 'ya'yansa, ya zo fili ya ce kuma ku kirawo naku a zo a haɗu a tsinene ne, duk wanda ba akan gaskiya yake ba Allah ya tarwatsa shi. Wallahi kin zuwa su ka gani, to ya ga tura musu da saƙon ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, in dai gaskiya kuke faɗa. To da suka ki, sai ya zama mala ya ce hada ja'alahu Allahu dalilan ala sidiqihim in tamannaw. Sai Allah ya sanya wannan ya zama dalili ne akan in dai sun zo sun ce eh Allah kashe mu, to wannan ya nuna gaskiya suke kai. Wa kadhibihim, kuma ya nuna ƙarya suke in lam yatamannaw, in dai ba su zo sun yi burin ba. To sai kuma suka ƙi zuwa, suka ƙi zuwa su yi burin, shikenan magana ta ƙare. Walamma lam yaqa minhum, tunda aka kasa samun wani daga cikin su ya zo yayi ma ilani lahum bizalika, tare da an shelanta musu, an musu cigiya, an ce ku zo, ulima, sai aka gano annahum alimuna bi budlani, suna sane da cewar akan ƙarya ne ma hum alayya, abin da suke kai ƙarya ne. Wa fasadu, sai aka gano cewa ɓarna ne. Wala hada qala, saboda haka Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba har abada. Su ce wai in dai akan ƙarya suke Allah ya kashe su, wallahi ba za su faɗa. Bima qaddamat aydihim, saboda sun san abin da suka gabatar ba daidai ba ne. Ay min adh-dhunubi wal ma'asi, na daga zinubai da sako, allati yastawhashuna min al-maut, a dalilin haka suke tsoron mutuwa, min ajliha, saboda wannan suke burin wai wata rana sa tuba. Azan duk mai sako shi baya so ya mutu yanzu. Kawai tunaninsa a dan bashi dama in ya gama gwangwajewa ya zo ya tuba. Kamar yadda ake ba mu labari wasu mutanen nan gefe-gefen yan wani gari. Wai mamaki suke in sun je Saudiya sun ga yan Najeriya matasa, in sun ga matashi ya je aikin hajji, wai mamaki suke.
A me yake ba ku mamaki ba? Ai sai mutum ya gama gwangwajewarsa, ya gama shedancinsa, ya gama shegantakarsa, ya fara zama dattijo, to sai ya tattara kuɗi, sai ya zo Maka, sai ya zubar da zunubin, sai ya koma fresh. Shikenan sai ya dawo. In ya dawo sai ya kama Allah, to shikenan sai baya, ba zai ƙara yin wargi ba da shiriri da shiriri, sai ya tabbata Allah har mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Amma kana nan kana nan da matashinka, kawai ka zo aikin haji ka zuba da zunubin, to kuma ka koma ka daina kenan, ko kuma ɗiban wani ka tafi da shi in baka dawo ba, ka ji Bashir ne. To wa ya gaya ma lalle ne jirgin da ya ɗebo ka ya kawo ka Maka ku zo tare? Bayan zai tarwatsewa a hanya ba ma ka gama shaidancin naka, ko baka zo ka zubar da zunubin ba kuma shikenan. Eh, wa ya gaya ma sai an tsufa ake mutuwa? Ai koyaushe mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke ka. To kaga wannan wani wahayi ne na shaitan ya mamaye wata al'umma, mafi yawan su kuma suka yadda da haka, suke rayuwa akan haka.
Amma wanda ba su da halin su na zuwa can su yi nasu.
To shikenan, kaji ba ya ce wanda ba su da hali kuma su je su zubar da zunubin baya kenan, za su je su tafi da kayan su niki niki kenan. Allah ya kyauta. To saboda haka duk wasu dabaru ne na shirme, kawai mutum ya tsaya ya ba Allah. Wallahu alimun bizalimin. Allah yana sane da azzalimai. Fala yumkinu an yakfa alayhi min zulmihim shay'un. Ba zai taba yiwuwa ba wani abu na daga zaluncin su ya kuya ga barin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadha wa in kan la yatamannawna al-mauta bima qaddamat aydihim. Saboda su sun kasance ba sa burin mutuwa, ba sa so mutuwa ta same su, saboda sun san abin da suka aikata. Bal yafiruna minhu gayatal firari, suna gudun mutuwa matakar guduwa. Bayan na zalika la yunjihim, hakan ba zai tseratar da su ba. Bal la budda an yulaqihimul maut, bari dai dole sai mutuwa ta haɗu da su. Kullu nafsin za'iqatul maut. Alladhi qad hatamahu Allahu 'ala al-ibad. Allah ya riga ya rubuta mutuwa, ya wajabta ta akan bayi. Thumma ba'da al-maut, sannan bayan mutuwa, wasu kimalil ajali, bayan ajali ya cika, yuraddul khalq kullum yawmal qiyama, za a mayar da halittu gaba ɗayan su ranar tsayawa, ila alimil gaibi wa shahada, zuwa masanin abin da ke koye da abin da ke fili. Bayunabbi'uhum, sai ba su labari, bima kanu ya amaluna, dangane da abin da suke aikatawa, min khairi wa sharri, na alheri ko sharri, qalilin wa kathirin, kaɗan da mai yawa, komai mutum ya aikata sai ya gan shi ranar alkiyama, kuma sai ya masa hisabi a kansa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuma kowa summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sai a cika kowace rai abin da ta aikata, ba wanda za a zalunta. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها، وانفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, idan aka yi kira dangane da sallah na ranar juma'a a cikin ranar juma'a, min bi ma'ana fi din, saboda harafan jara suna wakiltar juna. A ranar juma'a idan aka kira sallah ta juma'a, fas'au ila dhikrillah, to yi gaggawa zuwa ambatan Allah, wa zarul bai, ku rabu da kasuwanci, ku daina, ku tsayar da shi, ku dakatar da shi. Yanzu lokaci ne na aje a saurari kuɗuba, a gabatar da sallar juma'a. Zalikum, in kun yi hakan, wannan abin da aka gaya muku, khairul lakum, shi yafi muku alheri, in kuntum ta'lamuna, in dai kuna da sani. Fa idza qudiyatis salatu, amma idan aka idar da sallah ta juma'a, fantashiru fil ardi, to ku watsu a bayan ƙasa in kun ga dama, wa buta min fadlillahi, ku je ku nema daga falalar Allah, ku yi kasuwanci kenan. Wa zkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta. Wa idza ra'aw tijaratan, idan suka hango wani kasuwanci ko ɗan kasuwa sun zo da kaya na kasuwanci mai riba, aw lahawan, ko wani wargi nasu, in faddu ilaiha, sai su karkata, su tarwatse, su tafi can, su je su kama hada-hadar kasuwanci. Wata rabuka ƙa'ima, sai su rabu da kai, kai ya Rasulullahi, kana tsaye kana hudubarka, su kuma sun tafi suna cinikayyar su, tunda a lokacin ba su san an hana ba. To amma yanzu ga aya ta sauka an hana. Kul, ga ya musu ka ce, ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara, alherin ladaddakin da ake samu a wajen Allah idan an zo masallaci juma'a, an saurari huɗuba, an gabatar da sallar juma'a, an haƙura da kasuwanci da wargi, to abin da za a samu a wajen Allah ya fi wannan ribar da za a samu a wajen kasuwancin, ya fi kuma jin daɗin da za a yi wajen wargin. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafificin masu azurtawa, Allah shine mai azurtawa kuma shine mafificin duk wani mai bayarwa. So za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, sai mu ji ƙarin bayanin da malam ya mana dangane da waɗannan ayoyi masu albarka. Abinda muka dace da faɗa daidai, Allah ta'ala ka haɗa mu a cikin ladan. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, ka kuma yafe mana. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kulli. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal infaqana, Allahumma yassir umurana kullaha, Allahumma yassir umurana kullaha, Allahumma yassir umurana kullaha. Allahumma ij'al lana wa li jami'il muslimin min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa min kulli bala'in afiya, wa min kulli bala'in afiya, wa min kulli bala'in afiya, wa min kulli bala'in afiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.